Duk wanda yake mining na Interlink, to billahi lazi ya gode ma Allah. Me yasa na faɗi wannan magana? Idan ba ku manta ba, Interlink sun zo da tsarin buyback wanda za ka ɗauki ITL ɗinka ka je ka saida shi akan farashin da kai ka ga dama. Wanda dama in ba ku manta ba, a baya sun kawo mana update ɗin cewa nan gaba za su zo da tsarin da kamfanoni za su shigo cikin wannan tsarin, za su ringa zuwa suna siyan ITL a hannunmu kafin a zo kan ITLG. So yanzu haka an fara saidawa. Za ka je akwai website ɗinsu, ka je kan account ɗinsu za ka gani. In ka je akan Twitter account ɗinsu ko kuma Telegram inda kake mining, ka duba za ka ga account ɗinsu, ka shiga ta wajen za ka san aje website ɗin. In ka danna za ka je ka ciccike. Na ma yi bidiyo. Ka je ka, in ma baka gani ba, ka tafi kan Facebook ɗina, na aje bidiyo yana nan, ko kan YouTube ɗina. So na yi bidiyo yanda ake yi, yanda za ka je ka sai da mene, yanda za ka je ka sai da ITL. So kuma kai ne za ka yi mai farashi. Misali yanzu idan ka je za ga wani ya sa $10 duk ƙwaya ɗaya ITL, wani $15, wani $20. So ƙarshe dai yanzu farashin shi dai a yanda na gani jiya da dare kafin kwanta bacci, $20 duk ƙwaya ɗaya. Interlink duk ƙwaya ɗaya $20. Amma wasu idan aka ce Interlink, wasu idan aka ce ITL ba sa ganewa. So bari muku yanda za ku ƙara fahimta. Idan ka duba wadanda ake danna mining na Interlink, ai za ga a rubuta ITLG. ITLG za ga a rubuta. So ma'ana shi ne wanda muke mining. So shi kuma wannan da muke magana yanzu akan wanda ake siya yanzu shine ITL. So bayan ka yi KYC, za ka yi migration, sai a turo maka da coins ɗinka na ITL. Misali duk ƙwaya ɗaya, duk ITLG guda 160 yana matsayin ITL guda ɗaya ne. Kar ku manta, ku riƙe wannan gaban. Duk ITL guda ɗaya yana matsayin ITLG guda 160. Kun gane? So shine wanda muke mining. Yauwa, shine ITLG, shine muke mining. Guda 160 shine yake matsayin ITL, wanda idan ka yi KYC, za ka yi migration, za a turo maka da ITLG. So a daidai wannan gaban ka ga dama za ka iya converting, ka juya shi wannan ITLG ya dawo zuwa ITL. To wannan ITL din shine ake yin buyback da shi. So yanzu haka albishirinku, sun kawo tsari na siyan kayayyaki a manhaja, misali kamar irin su Temu, kamar irin su Amazon, kamar irin su Alibaba, kamar irin su abubuwa dai da ake siyan kaya online. To su ma sun shigo da wannan tsarin. Akwai kamfanoni da dama da suka je suka yi rijista da su. So yanzu haka wannan tsarin, kai ma idan already kana da shi, kana da ITL ɗinka, kai ma zaka iya zuwa ka je ka shiga wannan tsarin. Ko waya zaka siya, kai ko ma me zaka siya, sun zo da wannan tsarin. Kuma shi ITL ɗin nan, a yanda mutane suke hasashen farashin shi, zai iya kai $100 ko $50 da wani abu ko $60. Amma yanzu wannan buyback ɗin da suke siya a hannunmu kamfanoni, in sun siya kuma ku sani duka duk wannan da suke siya fa ƙone shi suke, domin suna mugun so ya mugun daraja ne. Duk wanda aka je ka sa naka, a misali ka je ka sa guda, kana da guda 100, sai ka sa zaka sai da guda 60 ko 70 akan farashin duk ƙwaya ɗaya $20 20. Ka lissafa nawa ne, dala nawa ne, kuɗin suna da yawa a naira ka lissafa su. So bayan ka saida su, sun siya, su kuma za su ƙona shi, kaga ya ragu, yawan shi ya ragu. To haka haka za su ta yi, suna ƙona shi, yawan shi yana raguwa, suna ƙona shi, ƙarshe ga bai da yawa, to kuɗin kuma zai yawa. Kun san abu yawa a kasuwa, to farashin shi yana yin ƙasa. Idan abu kuma ya ƙaranci, to farashin yana yin sama. Kun gane? Za ku ga na haka yana yin sama, yadda mutane za su fahimta. To don haka idan ka san kana mining na me yake suna Interlink, so sai ka dage ka ci gaba da yi, ka kuma ƙara haƙuri, musamman waɗanda ba a ba su KYC ba. Ku ƙara haƙuri, ku ci gaba da mining, kuma layi zai zo kanku, domin layi ne. Duk wanda yake mining na Interlink ya sani kowa layi ake bi. Wani yayi step 1 na KYC din shi, har yanzu ba turo mai da step 2 ba. Wani kuma yayi step 2, yayi wani yayi 2 3 yake jira. So wannan dai shine a taƙaice. Kuma wadan step 2 ɗin nan, kan ku manta ga yanda ake yi. Kamar wannan waye kace da kake mining, ko wannan waye kace da kake mining, so me za ka yi? Sai ka shiga cikin Interlink ɗinka. In ka shiga cikin Interlink ɗinka, sai ka riƙe haka kamar da kuka na riƙe haka, sai ka ba wani waye, sai ka tambayi wanda Allah ka ce ya ma hoto, sai ka ɗan matsar da hannunka haka. Kaga baka kara fuskar ka haka ba, kai haka. So hoton da zai ɗaukan ma Interlink ɗinka, balance ɗinka ake so a gani, a tabbatar da kai ne mai account ɗin. Kai haka, sai ɗauke ka hoto da waye shi, sai ya turo ma hoton. In ya turo maka ta WhatsApp, kai kuma sai ka je ka sa musu. Shine step 3 na KYC, shikenan.
Wannan abin kawai zaka sa, kana sa wannan abin ka gama step 3, shikenan ka gama KYC ɗinka. Bayan ka yi wannan, sai kuma na yi bidiyo, in dai ka san kana yi, ka je ka duba yadda ake migration, yadda ake KYC a YouTube, duka na sa akan YouTube ɗina. Ba kuma na sa bane wurin ka je ka yi don in samu kuɗi ba, don kuɗi nake yi ba. Yawa, kawai dai ni ka je ka follow ɗina. Kamar yadda kuke gani, na cika followers ma 100,000 tun shekara 5 da suka wuce baya. Yawa, ni tsohon YouTuber ne. Kawai dai na daina sa abubuwa a YouTube ne, abubuwa na sun yawa, abun da nake suna da yawa, ba duk mutum zai ba. So wannan award da suka bani ne tun kwanakin baya, kamata tun shekara 5 kamata a ce na karɓa. So bana ma yin posting a YouTube ɗina, sai dai in na yi wani abu important, saboda kawai in goge bidiyon a wayana kuma ina nema, to sai in sa akan YouTube, sai in ce mutane a je a kalla a YouTube, ko kuma ko ka samu na wani, domin ka je YouTube ka rubuta yadda ake yin KYC na Interlink, za ga bidiyo da yawa, ko yadda ake migration na Interlink, za ga bidiyo da yawa, ba na kaɗai ba. So wannan dai shine, amma kana so ka gana shi ma za ka iya ganin shi a wajen. So na yi muku bayanin komai da komai. Interlink sun zo da tsarin buyback wanda za a ringa zuwa cikin manya-manyan application na siyayya kayayyaki kamar irin su Amazon, Temu da sauransu. So ka wannan wani babban abu ne. Dan haka mu dai ba abin da zamu ce, alhamdulillah, kuma muna alfahari mun kawo abubuwa wa ƙasar Hausa, kuma mutane suna amfana. Musamman kaga Hausawa suna na duk duniya, a Niger, Ghana, Nigeria, Chad, Kamaru da sauransu ƙasashe duka ga nan, kuma mutane suna bibiya, suna amfana. Kai kuma da ka ƙi, to wannan kanka kai mawa. Yau na farko dai ba za a ce ka sa kuɗi ba, kyauta ne. Kowa ya gani mining ɗin da muke na Berry. Berry dai gashi nan kana gani, za ka ma nema yake yan bumburutu za su siya. Bar ma zo yi sabon.